Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mai maganin mata kashi na 9. A shirinmu da ya gabata, mun ji inda Kairat ta kawo Hunayf abincinsa, ya fara ci, inda ta tambaye shi ta ce, to ya za a yi da kawu? Hunayf ya ce, ki bar shi zan je gare shi. Dole kafin aurenmu sai kun koma gidansa da zama kin yi haƙuri har a yi bikin a gama. Kar ki nuna wa kowa ba auren so za mu yi ba. Kawai ya zama sirrinmu daga ni sai ki. Nan da ranar Sunday zan kai ki wurin ummina za ku gaisa. Kairat ta ce, Allah ya kai mu. Ɗan waken ya yi daɗi? Kallon ta yi kaɗan. Ya ga ashe dai tana da kyau matuƙa. Ya yi daɗi mana, da bai yi daɗi ba, ai da ba zan ci ba yarinya. Ɗan lips ɗinta ta turo, ka gani kullum kana ce min yarinya ƙatuwa da ni. Ba tare da ya kalle ta ba, ya ce miƙe tsaye na ga tsayinki, idan har ƙatuwar ce ki. Miƙewa ta yi, kalla fa ka gani ga tsayi. Kallon ta yi ya ga baiwa iya baiwa, ya ce zauna to, ke yarinya ce ban ga girman ba ne. Ya saba da AC sai zufa yake haɗawa. Mafici ta miƙa masa ba tare da ya karɓa ba, ya ce ki mun fifita za ki bani? Da wani hannun zan yi kina gani ɗaya waya nake amfani da ita, ɗaya ina cin abinci. Ya furta da shagwaɓa yanda yake wa umminsa. Dariya Kairat ta shiga yi, shi kuma yana kallon yanda dariyarta ke mugun ƙara mata kyau. Kairat ta ce, ɗan gata ne kai Allah. Tana masa fifita da mafici. Wani question da ya bata kunya ya zabgo mata, marin naki ya daina ciwo ne? Shiru tai tana ƙasa da kai. Hunayf ya ce, wace kunya kuwa matar da kike talla a titi magani har da na ma'aurata? Ai dai na baka labari, kawu ne ya sa ni dole. Kawai ya furta, to kin warke? Eh mana na warke. Kwana nawa kika yi? Wai ina ruwanka ne, ban gama ba to. Baki ya buɗe ya ce lallai idan kika yi aure na gaskiya mijin sai ya ƙaro miki kishiya da wuri. A kan me? Ta tambaya saboda bata gane me yake nufi ba. Bai ba ta amsa ba har ya gama cinye abincinsa sai satar kallonsa take yi. Yanda yau ya ƙara kyau sosai, miƙewa ya ce zan wuce. To baka bani takardar rules ɗin auren ba. Zo mu je mota ki karɓa. Oke ta ce ta fito yana gaba tana bayansa suka je har jikin arniyar motarsa. Ya buɗe bayan motar ya fito mata da wata ƙatuwar ledar shopping mall. Ya ce gashi ki ba wa Suminal. Ya ɗauko kyautar ummi ya bata, gashi in ji ummina ta ce a gaida ki. Gashi in ji ummina ta ce a gaida ki. Mamaki ya kama ta ta ce ashe dai abin na yi ne, ashe da gaske kake? Kware kuwa bana zuwa abu da wasa ne. Gaban motar ya buɗe ya ɗauko takardar an wani bugata ya ce da Hausa na rubuta miki rules ɗin. Yanda za ki fi ganewa abin da baki gane ba ko kina da tambaya ko ki bugon waya ki shirya bikin bai fi nan da wata ɗaya ba. Domin ba wani event za a yi ba, friends ɗina ba za su sani ba sai Mus'ab kawai. Zan zo da ummi mu ɗauki yaran nan su koma hannunta. Oke ta ce, amma zan yi missing nasu, ke kika sani ni dai ba za ki zo gidana da ko yaro ɗaya ba. Sallama suka yi ta koma gida tana ta murna kyautar kayan tana zama ta baje kaya. Na yaran chocolate sweet da su biskit ne ga su nan sai nata kuma dogayen riguna ready made kala huɗu da mayafansu da takalma da jaka. Masu tsadar gaske ga kuma cosmetic iri-iri ta ga turaren ummi ai kawai sai ta miƙe ta fara taka rawa tana ta tiƙar rawar murna. Kwatsam sai ganin Hunayf ta yi a tsaye a kanta, dama a tsakar gida ta baje kayan. Sai da ta tsorata sai ta tuna ai ƙofar a buɗe ta bari. Ya ce wayata na manta, tana duba bayanta inda ya zauna ɗazu sai ga wayar tasa ita ma murna ta sa bata duba ba. Yana ɗauka ya ce ci gaba da murnar ki sai da safe. Kunya ta ji ta ce na gode fa, ka ce ummi na gode. Yana fita ta sauke ajiyar zuciya ta ce na yi abin kunya. Washe gari da wuri Hunayf ya kwashe labarin Kairat ya sanarwa umminsa. Ta ji tausayin yarinyar ta ce gwara da ta bar gidan kawu, wallahi ka kai ni jibi na ɗauko yaran da ke hannunta. Ita kuma ta je gaban kawu haka ta zauna kafin a yi bikinmu. Hunayf ya ce to ummi, za mu je ki ebo yaran amma ita dai sai nan da 2 weeks za ta koma gaban kawu saboda akwai shirin da nake yi. Idan ta koma ko hararta ba su isa su yi ba. Ummi ta yi murmushi ta ce lallai kana son amaryar taka ɗin nan. Babu macen da ka damu da ita haka a duk wanda ka aura. Share zancen ummi ya yi kawai ya fita saboda ya san auren ba na so ba ne. Washe gari Kairat ba ta je aiki ba. Da safe bayan ta gama aikinta, Simnal suna wurin Sadiya maƙotansu.
Takardar rules ɗin ta ɗauko ta fara karantawa kamar haka. Rule ɗin farko, ba shagalin biki, aure za a ɗaura kawai a kai amarya, ba za mu kwanta a room ɗaya ba. Za ki na min girki kullum abin da nake so, girmama juna, gaskiya, riƙon amana, banda ɓoye-ɓoye. Ummi na sai kin yi mata biyayya sosai, sannan kullum ke ce za ki dinga tashi na daga bacci da asuba na yi sallah. Haka ba za ki yi bacci ba da dare sai kin ga na yi bacci. Duk yanda za a yi kar ki bari Ummi ta gane ba ma kwana tare ko akwai matsala a aurenmu. Haka mutane ma, sannan dole sai kin yi karatu kin zama mai ilimi, zan ɗauki nauyi. Wannan su ne abin da na fi buƙata kawai a aurenmu. Idan kin yi haka za mu zauna lafiya. Idan ba za ki ba zan iya sallamar ki da gaggawa. Ki guji ɓata wa Mus'ab saboda close friend na ne, ba na son abin da zai ɓata masa. Kairat ta buɗe baki ta ce, wallahi bai isa ya ce ba zan yi bacci ba sai ya yi, sannan zan tafi na kwanta. Kuma da asuba kullum sai na tashe shi, yaro ne shi ko me. Zumbur ta miƙe da takardar a hannunta ta saka hijab ɗinta mai hannu ta yi kyau ta kulle gidan ta fita. Bata tsaya ko ina ba sai a building ɗin Hunayf Company. Da sauri ta wuce fiya-fiya kamar za ta tashi sama. Allah ya sa ta ga motocin Hunayf, ma'ana ya zo ofis kenan. Aminu yana mata magana ta ce ina zuwa, sauri nake, da sauri ta haura sama. Sai da ta je bakin ƙofar ofis ɗin Hunayf, sai kuma tsoronsa ya kama ta. Ta san yadda yake da kwarjini, tsoronsa ma take ji ta yaya za ta iya masa musu, amma bari ta daure su yi magana. Ƙwanƙwasawa ta yi, ta ji muryarsa mai daɗin masifa ya ce come a gajiye, a hankali ta tura ƙofar ta shiga. Yana zaune yana jujjuyawa a kujerarsa yana kora ruwan giyarsa mai tsadar gaske. Hankalin Kairat ne ya ƙara tashi tunawa da ta yana shan giya fa. Amma mamakinta idan suna sha da Mus'ab ba ta bugar da su. Sai ka gan su ras da su suna komai a hayyacinsu. A ranta ta ce, to sun saba ta bi jikinsu. Jin shirin ya yi yawa bai kula ta ba, kawai waya yake latsawa yana kora barasarsa. Ta katse shirin da ajiye masa takardarsa a saman tebul ta fara magana moninsa. Wannan dokar taka ba ta yi min ba. Guda biyu a ciki ba zan iya ba. Tun kafin ta faɗe su ya gane wanne take nufi. Yaushe zan iya zama dole sai ka yi bacci zan je na kwanta? Jariri ne kai? Sannan na tashe ka da asuba, ai kai ya dace ka tashe ni, kai ne namiji. Ya ɗan yi guntun murmushin shi, kana ya kalle ta da idonsa mai tsananin kyau ya ce, Ummi kike so na nemo ta mun? Ni da kike gani na haka Ummi take mun, ba ta bacci sai ta tabbatar na yi bacci, tana kusa da ni tana min addu'o'i. Idan na yi bacci ta kashe min light ta tafi. Sannan da asuba ita take tashi na na yi sallah. Ai lada ma za ki samu, idan kuma auren ne ba kya so to sai ki zauna a haka ba ki san danginki ba. Yanzu kin gani har na san inda suke a garin ku Taraba. Jin abin da ya ce sai Kairat ta turo lips ɗinta gaba tare da ɗaukan takardar rules ɗin ta ce haka zan auri ɗan shaye-shaye. Nan take idon Hunayf ya koma red ya ce watch your talk. Shaye-shayen mene? Tsoronsa ya kama ta ta ce Allah ya baka haƙuri. Ai ruwa nake nufi ba giya ba. Ka fiye son ruwa. Ta yi waje da sauri. Tana fita ta yi kicibus da Mus'ab zai shiga ofis ɗin Hunayf ya bige ta da ƙarfi. Takardar da ke hannunta ta faɗi da sauri ta ɗauka ta tafi da sauri. Shi kuma ya ja ƙofa ya tsane ta. Me yake kawo ta ofis ɗin Hunayf shi ne abin da ya kasa ganewa kenan. Amma a ransa ya ƙudirce sai ya gano gaskiya. Hunayf washe gari da wuri ya yi wa Ummi magana su je a kwaso Minal da Muhammad, yaran da Kairat ke riƙewa, lokacin kuma kan Ummi yana ciwo. Ta ce ba zan iya ba Hunayf, ka je ka kawo min su kawai. Already ya riga da ya yi wa Kairat waya, amma ya ce kayan su kar ta ba su ko tsinki, Ummi za ta siya musu sabbi masu tsada. Da kansa yake driving zuwa gidan Kairat, jiki a sanye Kairat ta fito da yaranta har da hawaye, ba ta son rabuwa da su. Baba Isiyaku ta sanarwa ya ce masha Allah kin huta ke ma, Allah ya taimake ki. Kairat ta ce ai aure zan yi. Shi kanshi Baba Isiyaku ya yi mamakin ganin mijin da Kairat za ta aura, ga kyau ga naira. Su Kairat sun saba da ganin Hunayf sai ba su yi kuka ba, suna ta ɗaga wa Kairat hannu suna wasansu a mota har Hunayf ya bar unguwar. Bayan kwana 3 tsakani Hunayf ya tura direba ya ɗauko Kairat tare da kayanta kaf, wasu kuma ta ba wa Baba Isiyaku. Suka yi sallama da mai unguwa wanda take haya a gidansa da maƙwabtanta, ta shige mota suka tafi sai gidan Kawu Sabiu Makaho. Lokacin kuma ta ba wa Hunayf adres ya je ƙofar gidan da jerin motocinsa securities na take masa baya.
Talatu jin motoci sun yi yawa suna ta tsayawa a ƙofar gidansu. Sai ta leƙo, tunaninta mutanen Zainab ne ko kuma wurin Rahinatu suka zo. To ita dai Zainab ba ta da matsayin da za ta kula irin waɗannan bare Rahinatu. Talatu ta ga Hunef sai ta ce, la Balarabe ne, to ko sabis ɗin MTN ne ya faɗo a gidanmu za a siya gida. Aiko da mun yi kuɗi. Da gudu ta koma gida tana ba wa kawu Sabiu labari. Yaranta suka yi ta leƙowa lokacin soja ya zo weekend gida. Zainab tana nan tana girki, za ta yi baƙon saurayinta daga Zaria. Kairat ce sanye cikin doguwar rigarta sabuwa dal wacce Hunef ya bata ya ce ta sa. Ta sha makeup, kowa ya ga Kairat zai rantse 'yar gidan wani hamshaƙi ce, har da sa takalmi mai tsinin gaske. Tana taku ɗaiɗai. Gidan ta shiga da sallama kwas-kwas, Talatu tana ganinta ta afka salati tana, "Malam, fito ka ga Kairat." Kawu ya ce, "Ina na ga idon da zan ganta, me ta yi?" Ta zama 'yar ɗagwas, 'yar gayu, ashe ita ce tare da mai kuɗin nan da nake baka labari. Ai sai su Zainab suka fito da gudu suna kallon Kairat da Hunef sun jero, ga securities suna take musu baya. Da sauri Zainab ta shimfiɗa sabuwar tabarma sai kallon Hunef suke yi. Bayan sun zauna ya sallami securities cewa su jira shi a waje. A mutunce ya gaida Talatu, ta amsa da sauri tana washe baki. Kawu ma da baya gani yana gefe suka gaisa. Ya ce, "Duk da bana gani, ƙamshinka kaɗai ya isa a san kai babban mutum ne." Hunef ya ɗaura fuska ba mutunci ya ce, "Abin da ya kawo ni, na dawo da Kairat gida ne za ta zauna kafin a yi bikinmu, saboda kyan ya mace gidan ubanta ko mijinta. Ta bani labarin yadda kuke mata kuna zaluntar ta. Ga ta na dawo da ita kafin a yi bikinmu ta bar muku gidanku. Wallahi wallahi kun ji na rantse. Kallon banza kuka yi wa Kairat masoyiyata, sai na ɗaure ku, kowaye ba ruwana. Ku faɗi kuɗin da kuke so na zamanta a gidanku, zan biya ko nawa ne. Ba kyauta za ta zauna ba." Ammar wanda duk ya gigice ganin mai kuɗi haka ya ce, "Ai ba ko ƙwandala ma za ta zauna saboda ai mu ‘'yan uwanta ne, kawu ma babanta ne." Zainab ta ce, "Wallahi kuwa ai gidansu ne." Kawu Sabi ya ce, "Wai kai waye ne malam?" Da sauri Zainab ta ce, "Wallahi kawu bin Mahmud ne wanda ake ta zancensa a rediyo da gidan TV." Kawu ya ja baya a tsorace, "Wannan yaron ɗan Balarabe mai kuɗin dai?" Talatu ta ce, "Shi fa." Kawu ya jinjina ya ce, "Kairat da samun irin wannan taf Allah kenan." Kairat tana iya yi ta ce, "Ku faɗi kuɗin zamana a gidanku, how much?" Talatu ta ce, "Iye, na san za ki aikata Kairat. To ka ba mu 300,000." Hunaf ya ce, "Kacal?" Baki buɗe Talatu ta ce, "Kacal, duk wannan uban kuɗin?" Ya ce, "Ga 500,000 zan ba ku cek. Sannan kawu ba na adres na family ɗinku da ke Taraba da dangin maman Kairat." Jiki na tsuma ya fara musu bayani, Kairat tana rubutawa a faifa har ya gama ba su adres. A hannun kawu ya damƙa cek ɗin kuɗin. Hunaf ya ƙara da cewa, "Kairat ke ma kamar gidanki ne. Kuɗi aka biya su, duk wanda ya miki ko harara ki faɗa min. Wallahi kun ji na rantse sai na ɗaure mutum. Aiki ba abin da za ta yi muku, abinci kuma safe da rana da daddare." Talatu jiki na tsuma ta ce ba abin da za a yi mata, abinci ma sai ta bar shi. Bayan Hunef ya miƙe zai tafi, ya ce, "Mu je sweetheart, ki raka ni mota. Ki yi haƙuri, ki yi manage a wannan gidan da abincin kafin a ɗaura aure." Kamar gaske Kairat ta ce, "Babu damuwa honey, don Allah kar ka damu da tunanin ina wannan gida mara kyau, zan jure." Murmushi ya yi kawai yana kallon ikon Allah wurin Kairat yadda take ta yanga da iya yi tana lanƙwashe murya. Talatu ta ce, "Ai yaro in dai Kairat ce za ka sha iya yi. Wannan da gidan kuɗi ta taso to ba a san me za ta yi ba, sai ta taka mutane." Ba wanda ya kula Talatu sai magani suka yi Hunaf ya riƙo hannun Kairat suna magana ƙasa-ƙasa sun fice ƙofar gida. Zainab ji take kamar ta haɗe zuciya, ina ma ita ce ta samu Hunaf. Rahinatu ma haka take ji, ina ma ita ce. Soja ya ce, "Alhamdulillah na samu kuɗin komawa school, gobe sai makaranta." Rahinatu ta ce, "Mu ma a biya mana kuɗin WAEC da NECO. Dama an kusa rufewa." Zainab ta karɓi cek ta ce, "Zan je na ciro kuɗin, ni ma gobe zan koma hostel." Kairat kuwa suna fita ta ƙwace hannunta, wani shock take ji a jikinta wanda shi ma hakan yake ji. Dariya suka yi sannan Kairat ta ɗauki jakar kayanta da wanda Hunaf ya siyo mata sababbi da wanda ya ɗinka mata atamfa, shadda, les da sauransu. Ya siya mata sabuwar waya ƙatuwa mai tsadar gaske sannan ya bata 50K ta yi amfani da su.
Ciki ta shiga da kayanta suka yi sallama kan next week su abbinsa za su zo daga Kuwait, za su kawo kuɗin aure da lefe, sai a tsai da rana. Kairat tana komawa gidan kowa sai wani nan da nan yake yi da ita suna lallaɓa ta. Kawu ya ce, "Kairat ‘'yar ɗan uwana, Kairat ‘'yata, zo nan mu yi hiranmu. Yanzu Kairat sai ki gudu ki bar mu, ko tunawa da mu ba kya yi?" Cewar Talatu. Kairat sai kallon ikon Allah take. Ko tsinke hana Kairat ɗauka suka yi saboda suna tsoro kar Hunef ya ɗaure su. Duk da haka Kairat sai da ta taya Talatu aiki, bata bar gidan da ƙazanta ba, sai da ta gyara ko'ina. Ɗakin Kairat ma Talatu kwashe komai ta yi na shirgi da suke turawa a ciki. Kairat ta gyara abinta. Sauran kwana 3 dangin Hunef na uba su zo neman aurensa, yana kan hanyarsa ta komawa gida da yamma likis sai motarsa ta tsaya. Direba ya yi iyayensa ta ƙi tashi, sai Hunef ya ce, "Je ka hau Napep ka ɗauko mai gyara, ni bari na kira wani direba ya zo ya tafi da ni." Direba ya ce to, sannan ya shiga Napep ya tafi. Hunef yana kiran direba amma ta ƙi shiga. Ya fito gefen titi yana tsaye yana gwada kiran. Sai ga wani abokinsu Faruk da mota ta tsaya hannun opposite. Ya tsaya yana ma Hunef horn. Hunef ya ɗaga masa hannu yana shirin motoci su yi sauƙi ya tsallaka titi. Kawai wata mota ta taho da masifar gudun gaske. Direct dama kan Hunef ta nufo. Aiko kafin ya farga motar ta kwashe shi ya yi sama ya faɗo dam a ƙasa. Shi kuma mai mota ya take da matsiyacin gudu kafin ka ce me ya ɓace wa kowa. To mai sauraro, nan za mu tsaya a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba domin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna Mai Maganin Mata, wanda Zahra Mahmud Sirbaju ta wallafa. Awal Asa har kullum ni nake karanta muku. Mu haɗu a wani jikon.
Maganin mata, mariniyar Allah,